Ku manta da 2027, Tinubu zai ci gaba da mulki har zuwa shekarar 2031. Fadar shugaban ƙasa ta shawarci 'yan adawar jam'iyyar ADC da su manta da burin ƙalubalantar Shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Sunday Dare, ya ce waɗanda ke shirin yin takarar ba su da komai face son zuciya, ba don amfanin ƙasa ba. Ya bayyana a fili cewa babu gurbi a Aso Rock har sai shekarar 2031. Dare ya soki haɗakar 'yan adawa, inda ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikinsu da ke da ƙarfi ko goyon bayan jama'a da zai iya lashe zaɓe. Ya kwatanta 'yan adawar da irin tsofin guzmayen da suka rasa gurbi a siyasa. Ya kuma yi watsi da koke-koken da suke yi na rashin adalci a tsarin mulki, inda ya bayyana hakan da labaran tatsuniya na siyasa da ake amfani da su don yaudarar jama'a. A cewarsa, gwamnatin Shugaba Tinubu tana da ƙarfi, tsari da kuma goyon bayan jama'a. Duk wanda ke shirin tunkarar 2027 zai fi dacewa ya tara a shekarar 2031, in ji Dare. Gare ku masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan lamari?